أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na Barka da Shan Ruwa. Da fatan an sha ruwa lafiya. Shiri ne dai da yake zuwa muku daga wannan gidan TV na mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Kamar ko da yaushe, muna dai tare da baƙi a cikin wannan shirin namu mai albarka, wanda a wancan zaman muna magana ne akan amfanin azumi ga ruhin shi mai azumtar wannan azumin, sannan kuma da gangar jikinsa. To ma family ɗin da muke tare da su dai sun yi ƙoƙari wajen nuna mana kan cewa mahimmanci da irin gudunmawar da azumi yake bayarwa wajen yadda yake ƙarfafa ruhi da ƙarfafa mana wajen nisantar dukkan wasu shahawat wanda suke bujiro mana da dukkan wasu abubuwa da wanda dalili ne kuma yake ƙara mana haƙuri da juriya a cikin rayuwarmu, wanda idan muka yi ƙoƙari muka kiyaye wannan hurma ta wannan wata da hurmomi na Ubangiji, za mu isa ga wannan hadafin na tsarkakar ruhi da kuma gangar jikinmu. To sai kuma lokaci ya mana halinsa, insha Allah ta'ala za mu ɗora akan inda muka tsaya. To malama, muna yi muku dai barka da zuwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. To masha Allah, malam, barkanku da shigowa, da fatan kun sha ruwa lafiya.
Barka dai, sannun ku dai, alhamdulillah lafiya.
To masu kallon mu, maudu'in da za mu ɗora akan a gaba shine dai mas'ala ta haɗin kan musulmai da a cikin watan azumi. To idan muka duba mutlaƙan shi haɗin kai a ta ɓangaren musulmi abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda Allah ta'ala ya umarci muminai ma da musulmai baki ɗaya su kasance sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda mafi yawa ana ɗaukan ita ma'anar wahada ta wasu na ɗaukan ta kuskure, shi yasa ba sa ƙoƙari su ga sun haƙƙaƙa wannan ita mas'ala ɗin mai matuƙar muhimmanci. Wanda idan muka duba menene ma'anar wahada ne da haɗin kai a cikin musulunci, shine a samu dukkan musulmi sun haɗe waje ɗaya da dukkan wasu ikhtilafat ko saɓani da yake tsakaninsu na mazhabobinsu. Wanda idan muka duba za mu ga kan cewa idan muka duba akwai mazhabobin Shi'a, akwai mazhabar sunna, akwai mazhabar Shi'a, akwai sauransu da manya-manyan kenan na ambata. To don haka akwai wasu kuma masail wanda suke mushtarika ne a tsakanin wa'annan mazhabobin na musulunci. To abin da ya kamata shine wa'annan dukkan mazahib ɗin su haɗe kansu waje ɗaya wajen tunkarar maƙiyansu na addinin musulunci, wanda idan muka duba daman akan abu ɗaya suke, shine addinin musulunci. To wa'annan maƙiyan suna ƙoƙari ne su ga cewa sun kawar da wannan addinin nasu. To don haka idan muka duba za mu ga shi ita mas'ala ta wahada ta haɗin kai ko ba ana nufin kan cewa kai ka bar naka ra'ayin, ka bar taka mazhabar, ka dawo mazhabar wani ba ne. Babu kuma wanda yake kira ga wannan abin. Don haka za mu kan cewa abin da ake kira akan cewa a yi wahada a haɗa kai shine a koma ga kan mas'aloli waɗanda muke haɗe a kansu. Kamar misali, idan muka koma wajen usuluddin, za mu ga mun haɗu da sunna ta ɓangaren tauhid da ma'ad da kuma nubuwa. To wa'annan ɓangaren da muka haɗu su ya kamata a ce mun riƙe, mun gina mu'amalar mu a kansu wajen fuskantar maƙiya, wanda wa'annan maƙiyan abu maƙiya ne guda ɗaya suke bibiyan mu, maƙiya ne na mazhabin, maƙiya ne na addinin mu. To kafin mu zurfafa cikin wannan maudu'in, za mu koma wajen baƙin namu mu ji me za su iya, wace irin gudunmawa za su ba mu wajen kan cewa mahimmancin haɗin kai musulmi a watan Ramadan. Malama, salamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanku da shan ruwa.
Wa alaikum salam, sannunku malama, alhamdulillah.
To malama, me za ku iya ce mana akan ita wannan matsala mai matuƙar muhimmanci ta haɗin kan musulmi a cikin wannan wata mai girma da muke ciki?
Barkanku dai. To insha Allah, abin da dai za mu iya cewa shine lallai haɗin kan musulmi abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Mm. Mm.
Duba ga shi watan Ramadan ɗin wata ne na ibada da kuma kwanciyar hankali.
Mm. Sosai.
Musamman idan ya zama an samu haɗin kai a cikin shi wata ɗin, zai iya yiwuwa masalan har bayan wata ɗin haɗin kan ya ci gaba ya ci gaba.
Mm, mm. Eh, sosai.
Saboda mafi yawancin hanyoyin da ake cin galaba al'umma samun farraƙa a tsakaninsu ne.
Mm. Mm, kowa ya yi can, ya yi can, eh.
Idan ya yi can yawa samun rarrabuwa a tsakaninsu.
Mm, tafarka, eh. Mm.
To in ya zama na al'umma tana dunƙule, to sun fi samun sauƙi sosai wajen Samun shu kai misalan harin maƙiya.
Mm. Mhm. Eh.
Misalan idan maƙiyi na so ya hare ka ta wani guri, to yana buƙatar ya ga ka rabu da wancan, ka rabu da wancan.
Mm.
Idan kana tare da masu baka kariya, shi kanshi zai ji shakkar ka.
Mm. Sosai. Eh, sosai kuma malama, wannan haɗin kai za mu ga idan muka duba ta wani ɓangaren za mu kan cewa haɗin kan musulmin yana da matuƙar muhimmanci.
To muhimmanci lallai.
Ta ɓangaren za mu ga tausayi zai yawaita, ko ba haka ba?
Lallai haka ne.
Yauwa, eh.
Ta yanda za a riƙa tausaya ma juna, mai ƙaramin ƙarfi zai taimaki mai babban mai babban ƙarfi zai taimaki na ƙasa, lallai haka ne.
Mm. Me babban wanda mai babban na ƙasa da shi, yauwa, eh.
Tunda misalan an san dai halin da ake ta fama da shi musamman
Shi yanzu a cikin
a cikin yanayin da muke fama da shi a cikin ma ƙasar baki ɗaya.
Mm.
To yanzu misalan kamar su masu kuɗi za su iya taimaka ma na ƙasa idan da haɗin kan kenan.
Mm. Sosai. Mm.
Yanzu su malamai za su iya ɗaukar wani ɓangare a cikin wannan sa'ayin wajen ganin kan ya haɗu ɗin.
Mm. Mm.
Misali wajen masallatai ne za a iya yin wa'azuzzuka.
Sosai. Sosai.
Kamar a ji tsoron Allah dai a samu haɗin kai a tsakaninsu.
Mm.
Tunda kamar akwai inda ayoyi ma sun yi magana kan shi haɗin kan ɗin.
Mm. Mm.
Kamar akwai ayar da zan iya kawowa, wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wa atasimu biha la tafarraqu. Mm.
Ku yi riƙo da igiyar Allah ga baki ɗaya kada ku rarraba.
Allah kada ku rarraba. Mm.
To idan aka rarraba akwai matsala a ciki. Sannan kuma su masu hannu da shuni suna da hanya da sosai da za su iya taimaka mana a cikin wannan haɗin kan na musulmai a matsayinsu na musulmai lallai kam.
Mm. Haɗin kan a matsayinsu na musulmai. Mm. To, to malama, muna godiya sosai da wannan gudunmawa da muka ba mu.
Insha Allah sannu.
Za mu juya ga malam. Malam, me za ku iya ce mana dangane da mahimmancin haɗin kai wajen samar da mahimmancin haɗin kan musulmi a cikin watan Ramadan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko dai shi haɗin kai kamar yadda muka sani wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin addini. Sannan haɗin kai yana da buƙatar wasu mutane waɗanda za su taimaka wajen tsayuwa da shi.
Mhm. Mm.
Daga ciki idan muka ɗauki watan Ramadana, akwai malamai.
Mm. Sosai.
Malamai masu tafsiri wanda suke tafsiri a masallatai. Za mu ga cewa mutanenmu mafi yawa daga ciki ba kowa ke sauraron tafsiri ba, amma watan Ramadana mafi yawa suna sauraron tafsiri.
Mm. Mm.
Wani zai bar aikin shi ya je ya saurari tafsiri, wani kuma dama a watan Ramadana ayyukan shi suna karanta, zai dinga halartar tafsiri.
Mm.
Wani ma bai halarta amma zai buɗe ko tashan talabijin ko rediyo ya saurari tafsiri.
Mm. Haka.
To waɗannan maganganun da malamai suke yi suna tasiri a zukatan al'umma, saboda wani ya ɗauki malami a matsayin abin koyin shi, abin da ya faɗa yanzu to da shi zai yi koyi.
Mm. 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 Mafi yawa. Mm.
Idan ya yi nuni akan haɗin kai to zai ɗabbaƙa shi.
Mm. Mm.
Idan kuma ya faɗi wani abu wanda yake misali suka ne ga wani, zai kalli wannan abun suka kuma shi ma zai ɗauke shi, zai kuma ɗabbaƙa shi a aikace.
Haka sosai. Mm.
Zai ga cewa wane kawai kaza ne, ko kuma bana tare da wane, ko kuma wane ba ɗan ɓangare na ba ne, ko kuma ba ra'ayin mu ɗaya da shi ba.
Mm.
To idan malamai suka ɗauki matakin haɗa kai, ba su ɗauki Ƙur'ani a matsayin misali wani kayan aiki na rarraban al'umma ba. Misali wane ya soke ni yanzu bari in je in bashi amsa da wata aya misali in jawo.
Mm. Eh, yani malam, su bar matsalolin shakhsiyya, ko ba haka ba, su kama abin da ya shafi gabaki ɗaya al'ummar musulmi.
Aha. Saboda shi Alƙur'ani ɗin nan rahama ne ga al'umma, ba ya zo ne domin ya farraka al'umma ba, rahama ne ga al'umma.
Mm. Sosai. Haka. Mm.
To duk abin da za a karanta a ciki a fassara a yi wa mutane bayani zai zamanto cewa maslaha ce ta al'umma, ba shakhsiyan ba, ba misali yana magana ga ɗaiɗaiku ba ne ba.
Mm. Sosai. Mm. Mm.
Sannan kuma babu a inda Alƙur'ani ya yi magana akan cewa in kana da ra'ayi kar ka bi ra'ayin wane, ko kuma kar ka soki ra'ayin wane saboda ba ra'ayin ku ɗaya da shi ba.
Mm. Sosai.
To muka lura da wannan za mu ga cewa malamai suna da gayar muhimmanci wajen rawan da suke takawa wajen haɗin kan al'umma.
Mm. Mm. Sosai.
Bayan su akwai mutane masu arziki, masu kuɗi a cikin al'umma.
Mm. Sosai.
Suna da rawar da za su taka mai matuƙar muhimmanci wajen haɗin kai.
Eh, wanda ma insha Allahu za mu taɓo wannan mas'alar ita ma a nan gaba.
Aha, na'am,
To, malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi da irin gudunmawa da kuke bayarwa. Na san dai masu kallo suna ƙoƙari suna jin abin da muke taunawa, kuma insha Allahu zai mana amfani baki ɗaya. To malama, mun yi magana akan mahimmancin haɗin kai a watan Ramadan. Wace irin rawa malamai za su taka wajen haɗin kan samar da haɗin kan mutane?
To Rawar da su malamai za su iya takawa akan samar da shi haɗin kai ɗin
Mm. Mm.
a kan kansu, su kansu su cire ɓangaranci a tsakaninsu, su cire wannan bambancin da suke sa a ransu, sannan su nuna masalan a kauda me ake cewa bambancin matsayi, ya zama an rabu da bambancin matsayi.
Mm. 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 Al ha, eh. Matsayi, aha, ya daina ganin kan shi wanne ya fi wani.
Idan har wani shi wani ne yauwa, ehe, to daga lokacin da wani malami ya zama yana yin wannan, to mutane za su fahimci cewa lallai yanzu ƙanƙan yauwa ya zama idan ɗan adam yana da ko kai babba ne kana nuna kai daidai kake da kowa, kuma in ya zama masalan har zuciyarka kake yi, to hanya ce da lallai Allah zai kalli wannan sa'ayin sai ya sa ya taimaka ka gyara wani.
Yauwa, eh. Mm. Mm. Yana da ƙanƙan da kai kenan, yauwa, eh. Mm. Ba kowa, ahsant, eh. Sosai. Sosai. Sosai.
To idan su malamai suka yi amfani da wannan matsala ɗin, ni ina ganin hanya ce mafi sauƙi da za su iya samar da wannan haɗin kai ɗin.
Mm. Mm. Sosai. Sosai malama, ganin ga malamai suna da wata wannan taka rawa mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Wanda za mu ga me ake hadisi mai tabbata warathatul anbiya, ko ba haka ba?
Lallai haka ne.
To haƙiƙa shin kowane malami ne yake zama magajin annabawa?
Shi ne lallai kam.
A'a, ba kowane malami ba ne. Akwai wasu siffofi da ya kamata a ce ya kiyaye. Ɗaya daga ciki shine wannan Ƙur'anin da ya zo ya ɗauko yana tafsiri ko kada ya mayar da shi mas'aloli wanda suka shafe shi, suka shafi mazhabarsa, ko ba haka ba?
Eh lallai haka ne, haka ne.
Ya magana da adalci, ko ba haka ba? Ko da wanda ba ku kasance mazhabar ku ɗaya ba ko kada yawwa kai magana da shi akan adalci, kada kai magana akan abin da baka da yaƙini akai.
Eh lallai haka ne.
Wanda mafi yawan matsalar da ake samu na haɗin kan musulmai a wannan lokacin ko ta dalilin malamai ne. Su da za su yi ƙoƙari su haɗa kan musulman, amma su suke farraƙa su, ko ba haka ba?
Malamai ne, lallai haka ne. Lallai haka ne.
Tunda mafi yawa za mu ga malaman, al'ummar da suke jin malaman suke saurara su sun fi malaman yawa.
Eh lallai haka ne.
Ko ba haka ba? Sun fi malaman yawa. To don haka eh, amma tasirinsu kuma yana da yawa a cikin al'umma.
Tasirinsu.
To don haka su ya kamata, abin tambaya ne fa ranar alƙiyama Allah zai tambaye su akan abin da suka zo suka zauna akan wannan mumbarin suke magana akan shi, ko ba haka ba?
Lallai haka ne. Lallai wannan haka yake.
To ya kamata a ce mutum ya kasance ya yi wannan abu ne don Allah, kada ka yi shi domin samun followers, ko ba haka ba?
Lallai a sa rai a cire son duniya duka dai.
Yawwa, eh. Yauwa, da san duniya da yanzu yanda ake samun mabiya da sauransu, ya ringa ihu yana magana yana cewa shine kaza, shine kaza, mazhaba ba gaskiya ba ne, yauwa.
Kuma ya san wannan magana ba gaskiya ba ce ba kawai, lallai kam haka ne.
Amma akwai malamin da zaki ji shi babu ruwansa, ba mazhaba ku ɗaya ba, amma ba an kina fahimtar kina ɗaukan karatu daga gare shi.
Lallai haka ne. Ya fito da kyau a matsayin warasatul anbiya ɗin.
Eh sosai, sabida menene? Shi akan gaskiya yake, ko ba haka ba?
Lallai haka ne.
Maganarsa da yake fitowa ta ilimi ce, ta mantiki ce, kuma ta yanda ya kamata a ce al'umma sun gyara rayuwarsu ne. Amma wasu zaki ga sun ɗau wannan mumbari sun ɗauke shi a matsayin kamar na cikin gidansu, ko ba haka ba?
Lallai haka ne.
Sun tsaya suna ta yayata abin da ya shafe su, su ne zagin wancan, su ne aibata wancan da sauransu. To ɗalibanka wajen mutane miliyan 1 ko miliyan 2 sun ji ka aibata wani a gefe wanda yake ba mazhabar ku ɗaya ba, ta ya za su fahimce shi?
Lallai haka ne, sun ji ka aibata.
Ta ya za su zo su ce za su bar wannan mas'alolin da kuke, wa'annan mas'alolin da ake da saɓani akan su ko su ne za a yi ta ƙoƙari a yi ta bin su, a yi ta bin su, ba za a ajiye su a gefe kowa ya ɗau nasa ba, ko ba haka ba?
Lallai kam haka ne. Ai ta
To abu ne mai matuƙar muhimmanci, malamai suna da matuƙar gudunmawa wajen haɗin kan al'umma bil'akas a cikin watan Ramadan, wanda za mu ga kan cewa malama dai ku ɗora akan inda kuka tsaya.
Lallai kamar yadda kuka ce musamman a cikin watan Ramadan, su malaman ya kamata a ce yanzu duk abin da za su yi, su yi da ikilasi, su yi da tsoron Allah.
Mm. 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 Allah, eh.
Idan ya zama malami ya ɗauko Ƙur'ani yanzu a cikin watan Ramadan zai yi tafsir, kai ya je ya kamo wannan aya ya ce tana magana akan wa'incan ne, ya kwashe su kila ma ya tura su wuta.
Yana tafsir. Mm. Mm.
Sai ya ce tana magana da wa'incan ne, ku kiyayi wa'incan, mu mun yi nan mun yi nan.
Mm. Sosai.
A'a, ya ji tsoron Allah, ya yi abin da zai yi tsakani da Allah, sai ya samu natijar da za a samu.
Mm. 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 Sosai.
Kawai idan da a ce ni ganin nake da a ce su malaman mu za su tsarkake zuciyoyinsu, su zama wa'innan warasatul anbiya ɗin da aka ce na gaske na haƙiƙa, to za a samar da wata natija mai matuƙar muhimmanci.
Mm. Mm. Na haƙiƙa. Mm. Eh, sannan kuma malama, bayan ta ɓangaren samun haɗin kan al'umma ko za su iya taimakawa wajen tunatar da al'umma kan cewa yanayin da ake ciki ku ringa taimakawa bayin Allah, a ringa taimakawa juna, hakan zai taimaka saboda menene?
Tattara ma juna.
Maganar su tana tasiri, tana tasiri a cikin al'umma.
Tana tasiri sosai. Da aje da mutum malami ya je jefa ra'ayi akan ku riƙa ba ruwanku da wane, da wannan ya saka Aƙalla zai samu lada da gaba ɗayan al'umma kuma zai samu ladan su duk wanda ya aikata.
Eh. Za yau ƙwara ma yasa a ce Sosai. Yanzu misali ko a cikin ɗalibansa ne mutane 20 suka ɗauka suka yi abinci suka rarraba mutane bayan Allah masu azumi, ya fi a ce ya zauna yana ta hayaniyan nan, maƙogwaronsa ya bushe, sannan kuma ba a isa ga hadafin da ake so ba.
Lallai haka ne. Lallai kam. A zo a yi ba lada. Ga azumi kuma an zo an yi wani aikin daban.
Sosai malama, muna godiya sosai da gudunmawar da kuma malam za mu juyo gare ku da wace irin wannan shawara za ku bayar game da, ko kuma mu ce wani irin rawa malamai za su taka a wajen haɗin kan al'umma a cikin watan Ramadan.
Sannun ku malama.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watakan idan aka ce malamai a cikin al'umma, su wasu mutane ne na daban waɗanda mutane amatan suna kallon malamai a matsayin wasu mutane waɗanda suke su sun fita daga jerin misali gama garin mutane, maganganunsu da ayyukansu.
Haka. Mm.
Malami zai iya ba da gudunmawa wajen haɗin kan al'umma, al'ummar musulmi ta ɓangarori da dama. Daga cikin ɓangarorin da zai iya ba da gudunmawar shi shine akwai ta ɓangaren misali ayyukan shi, motsin shi da duk wani abu nashi ya zamto ya dace da kalmar da aka nasabta shi da shi ta cewa shi malami ne.
Mm. Sosai. Mm.
Mana kada a ga saɓanin misali siffar da ake bashi. Misali yana matsayin malami sannan kuma yana aikata wasu abubuwa waɗanda bai kamata a gansu a wajen malami ba.
Mm. Haka.
So mutane suna tasirantuwa da dukkan abin da malami ya yi. Wataƙila wani zai ga cewa abin da wannan ya yi tun da shi malami ne daidai ne, zan aikata.
Mm. Haka.
Ma'ana ya ga cewa misali yana gaba da wasu ɓangarorin mutane, misali yana faɗin maganganu marasa daɗi a kansu.
Mm.
Zai ga cewa to ni ma ai tunda ina koyi da shi bari in yi haka.
Haka zai ɗora.
Ya taimaka wajen farraka.
Mm.
Amma da a ce misali ya yi amfani da matsayin da yake da shi na cewa shi malami ne, ya tsarkake zuciyar shi. Sannan kuma ya ɗauki ɗabi'an cewa yanzu su malamai magada annabawa ne, ya yi koyi da irin tarbiyyar da Alƙur'ani ya zo da shi, ya siffantu da siffa irin siffa annabawa ta gaskiya da riƙon amana da kyautatawa al'umma.
Mm. Mm.
To wannan zai taimaka wajen duk wanda ke koyi da shi ya ga cewa duk da wannan ba ra'ayin mu ɗaya da shi ba, amma malam yana girmama shi.
Mm.
To me zai hana ni ba zan girmama shi ba?
Sosai. Mm.
Me zai hana ba zan girmama zantukan shi ba?
Haka.
Me zai hana ma ba zan ziyarce shi ba? In kai mai ziyara mu gaisa, mu ƙulla wata alaƙa ƙila ko da ta zumunci ce.
Mm. Sosai. Haka.
To wannan ya taimaka wajen haɗa kan al'umma.
Mm.
Saboda ƙila da ba sa ƙila magana ma, yanzu kuma sun zo suna ƙila ko da gaisawa ne.
Mhm. Mhm. Haka.
Wannan ɗaya kenan daga ciki.
To malam, sannu kuma na godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To sannun ku dai insha Allah.
To malamai dai wasu mutane ne wanda za mu iya cewa mafi yawan kunnuwan al'umma suna komawa gare su ne, ko ba haka ba?
Na'am.
To ya kamata mu'amalarsu, ayyukansu na zahiri, kamar yadda malam kuka yi bayani, ya kamata a ce daidai abin da suke faɗa ka an ganin shi a zahiri a wajensu, ko ba haka ba?
Haka ne. A zahiri a aikace a tattare da su.
Kafin wasu a ce sun aikata su, ya kamata a ce sun fara miƙewa da shi.
Na'am, sosan gaske.
Sabida menene? Su wasu madubi ne na al'umma da mutane ko da yaushe suke kallo, ake jin wannan malami, wannan malami, malami. Ya kamata a ce su ajiye wani abubuwa wanda yake ba zai amfani mutum duniya da lahirarsa ba, ko ba haka ba?
Su aje ɓangaranci, eh, da sauransu.
Ɓangaranci, yawwa, bal a haɗe akan abin da ya zamana shine asasin rayuwarmu ta duniya da samun sa'adarmu ta duniya da lahira.
Sosan gaske, na'am.
To lokaci ya yi mana halinsa, za mu tsaya a wannan lokaci insha Allah. Malam muna godiya, malama muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
So sannun ku dai insha Allah. Insha Allah.
To masu kallon mu, a nan gaba za mu tsaya insha Allah. Muna da yi ƙara yi muku barka da shan ruwa da fatan alkhairi. To za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadu wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.